Mai Sarimul Battar ya ce suna rubutawa asiri a tafin kafa domin su mallake miji. A wani lokacin sukan haɗa da ƙahunhuna da layoyi guda 41 kamar yadda kuke gani, domin babban burin su su ga sun sa a ƙarƙashin kangon gidan mijin, ma'ana wani gida zai tare sabo ba tare da ya sani. Sukan haɗa asiri da kan mage su ba budurwa da ta karɓa dole ta so su. Wani lokacin sukan haɗa da goro da turaruka su yi dabarun da za su haɗa da an bawa mai gida ya amfani da su, shikenan za a dinka juya shi ya zama yaron gidan. Kuma sukan yi amfani da jaɓa, mace ta dinka ɗoyi ta dinka wari, miji ya ji ya tsane. Sukan yi rubutu da wasu abubuwa a hannu, so ake kawai a gaisa da kai, da an gaisa da kai nan sai yanda aka yi. Sukan yi asiri da wasu tarkacen ma irin waɗannan don su raba family, kowa yana gaba da kowa. Sukan yi amfani da Ƙur'ani su zuba ma jini su taka shi ma don neman mulki, don neman biyan buƙatar wani mulki. Wannan na cikin kwalaba shi ne sihirin muhabba da Annabi ya ce a tuwala. Duba cikin kitabun ɗabu Sahih Bukhari ko cikin Sarimul Battar yanda malam ya magana a kansa, yanda ake yi a raba miji da mata ko a haɗa su su ƙaunaci juna ko a raba su, ya danganta ga bokan yanda ya bayar a yi asirin. Akan yi amfani da allon ƙarfe domin a raba ɗa da uwarsa, ba yanda ya iya, komai kuɗinsa sai dai ya bi maganar matarsa, ba yanda ya iya. A wani lokacin aka amfani da allon ƙarfe a hura wuta domin a haukata mutum ko a haukata mace, ba yanda ta iya sai ta haukace. Annabi ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata, aya ce a cikin Qur'ani. Mai sihiri ba shi da rabo a duniya, mai asiri ba shi da rabo a duniya da lahira, zai da ji daɗi a duniya. Wani lokacin bashin ka za a karɓa a ɗaure ma baki a kulle da kwaɗo, baka isa kai magana ba, har da wasu aba mai kama da gumaka haka suke yi. Yan uwa, sihiri gaskiya ne, an wa Annabi kamar yadda ya tabbata a cikin kitabu ɗibu Sahih Bukhari, duba mujalladi na Fathul Bari mujalladi 11, ka duba cikin littafin Sarimul Battar, duba cikin littafin Adda'i wa Du'a na Ibn Qayyim Jauzi, an wa Annabi sihiri, faɗi yanda ake warware shi. Yan uwa, ku dinka bibiyan mu. Warware sihiri yafi komai wahala, warware sihiri yafi komai sauƙi. A wani lokacin sukan yi asiri da ɗanyen rogo domin su kashe wa mutum gaba, su kashe masa al'aura. Shine Annabi ya kira da sihirin rab, akadun rajul an zaujatihi wa akadun zaujati an rajulha. Kai wani lokacin sukan wa mace rubutu a kan nono, su wanke da jini, su ce ta wanke da ruwan jinin hailata, ta ba miji a cikin abinci ya sha, sai yanda ta ga dama da shi, tana juya yanda take so kamar sitiyari. Allah ka kare. Irin wannan sihiri na sihirin muhabba, raba mace da miji ko haɗa ta da shi mijin, dole ya so ta ko kuma dole ya ƙi ta. Sukan yi amfani da wasu tarkacen abubuwa tare da gayyato aljanu masu aikata aikin, take su aikata shi kuwa. A wani lokacin sukan yi amfani da ƙwayaƙwayai da wasu layoyi a je a binne a gidan turuwa domin a hana mace haihuwa, ba za ta taɓa haihuwa ba. Sannan sukan yi amfani da pant ɗin mutum a je a turara shi, in an turara shi a tsoma shi a cikin ruwan randa ko ruwan kofi ya dinka sha, shikenan an mallake shi. Malamai suka ce sihiri gaskiya ne. Wa tabu ma til shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Suka ce wannan aya dogon bayani ne, ku duba cikin channel nawa YouTube Fadimatu Herbal TV, za ku ga cikakken bayani akan wannan aya dangane da yiwuwar sihiri da tabbatuwar sihiri. Sihiri gaskiya ne, ko kai waye ne ana iya maka. Sukan yi amfani da jini da tattabara domin a tarwatsa arzikin da ka mallaka ko ya kai sama. Suna amfani da allon kafaɗa akuya na ƙafar gaba domin a sa mutum wani ciwo a cikin cikinsa, duk asibitin da za a je na duniya ba za a gano ciwon ba. Sukan yi amfani da allurori 100 ba ɗaya da ƙadangare domin a saka musu firgici a zaman aurensu, su kasa fahimtar junansu, kullum rigima, kullum faɗa, kullum tashin hankali, har sai auren ya mutu ta hanyar aljanu. Sukan yi amfani da bushiya domin a saka wa mace budurwa kangara da faskara da ƙin iyayenta da shiga jeji, ba yanda aka iya shiga dawa ta bar gidansu. Duk wannan asiri ne da ake yin su da bushiya kenan. A wani lokacin bargon da kake kwanciya da shi za a kai wa bokan ya turare shi, a kawo a lulluɓe ka da shi, ba yanda ka iya sai yanda aka yi da kai. Kaga ka fi son waccan matar, ba ka son waccan matar, kuma duk matanka ne. Shi kuma wannan wani asiri ne da suke yin sa da jini, a sauko wa mace jini, duk mijinta yake ɗakin ta baƙo take yi, in baya nan kuma lafiya lau take. Sihirin rabɗi kenan da Annabi ya magana a kansa. Akwai asirin da suke haɗa da kwai kamar inda mai Sarimul Battar ya faɗa, shi kuma wannan shi ma suna yin sa wanda da kaci shi kenan ka dinka jin ka fi son wacce sai abin da ta ce a matanka, shauran kuma ka tsane su ba yanda ka iya.
Akwai sihirin da ake na tsuntsuwa, a jefa mutum ya tafi wata ƙasa ko wata mace, ko a hana mace zaman aure, suna yin sa da baƙin zakara. Ƴan uwa, babu lokaci fa, za mu ɗora wannan. Ina ganin za mu yi part 1, part 2, part 3 domin abin da yawa, domin muna so muna muku yadda za ku dinka warware sihiri da kanku. Kowanne irin asiri ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yafi komai wahala, shi yafi komai sauƙi kamar yadda na gaya muku. Dan neman ƙarin bayani ku same ni a 070 3094 5511. Sunana Dr. Muhammad daga Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Nigeria.